Al'ummar unguwar Wailari Katango da ke nan jihar Kano sun koka kan matsalar rashin wutar lantarki da suke fama da shi a unguwar tasu, matsalar da ta daɗe tana ci musu tuwo a ƙwarya. Mazauna unguwar ta Wailari Katango sun ce kimanin shekara 5 kenan ana fama da wannan matsalar wutar lantarkin, kuma sun bayyana cewa hukumomin gwamnati suna sa musu ran kawo ƙarshen wannan matsalar, sai dai har yanzu shiru, babu alamun kawo ƙarshen ta. Mai unguwar ta Wailari Katango, wato Malam Haruna Shu'aibu, wanda aka fi sani da Ɗan Asabe, ya ce sun yi iya ƙoƙarin su domin ganin an kauda.
Muna da matsatsalu iri-iri a wannan unguwar. Na farko dai muna da matsala ta transformer. A taƙaice mun kai shekara 5 bamu da wutan NEPA. Bayan haka kuma muna da matsatsalu na rahin sola na ruwa kenan. Akwai masallacin Juma'a na nan tsallaken namu. To wani sa'in matsala ake samu wajen yin alwalan ma in ruwan famfo ya ɗauke. Sai da ina kira gwamnati ta taimaka da Allah ta mana borehole na sola a masallacin Juma'a. Bayan haka kuma unguwannin namu guda biyu ne, akwai Wailari Kureke, akwai Wailari Kwatango Bypass. To da Allah da Annabi a taimaka. To muna dai ƙoƙari dai, mun rubuta takardu ma'aikatu iri-iri da ƙananan hukumomi akan mu samu wutar NEPA, Allah bai kaddara ba. KEDCO dai mun rubuta takarda ba adadi. Saboda haka muna roƙon gwamnati da ta taimaka don Allah don Annabi, ta taimaka ta sa mana transformer. Ga mu a bakin titi, ko ina birni ya zagaye mu, amma kuma ba mu da wutan NEPA.
Ɗaya daga cikin manyan unguwar ta Wailari ya bayyana cewa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya yi musu alkawarin magance wannan matsalar a yayin da ya zo wucewa a titin bypass domin zuwa estate ɗin Kwankwasiyya.
Mun fi tsammani da wutar lantarki a unguwar nan. Dan da zuwa na in sai fili in gina gida a nan, na kai shekara 7 a unguwar nan, amma babu ko wuta ko ɗaya. Sakamakon muna da ƙarancin transformer mu a ɗaya ce, ta ce ta can wajen ƙarshen kwalta Wailari. To ko da an gyara ba ta wuce kwana biyu uku za ga ta yi bindiga ta lalace. Shi ne mu dai da wannan unguwa, ba wuta ba hanya. Mu sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna raji'una, sakamakon duk matayen ma yanzu tibin mu ta zama beraye ma shiga bata mana tibin mu da kuma kayan kallon mu da irin su blender yanzu ba sa amfani, sun zama sai mun ba yan gwangwan su saboda ba su da wani amfani. Shekara 7 a unguwan nan dai babu wuta ko ɗaya, kuma ga mu muna kusa da makota a kan kusan babban titi, amma ba mu da wuta. Mun yi kira ga hukumomi amma abin ya ci tira.
Haka kuma mun zanta da Alhaji Shu'aibu, wato PRO na unguwar ta Wailari Katango.
Akwai maganan wuta da aka mana daga nan maƙotan mu Dotsa, wanda akalla an kai kamar wajen wata 4 ko 5, tunda kwamitin unguwar tamu ya zama kamar ɓangare biyu ne, tunda ƙaramin kwamiti ne a Wailari, to kuma unguwar tamu sai ta zama tana wata boda ne wanda ya haɗa Wailari da Gomarawa. Wannan unguwa, wani yanki na Dotsa da kuma Kwatango. To muna da ƙaramin kwamiti wanda muke jagoranta, wanda ina daga cikin wanda suke jagorancin, wanda ina matsayin PRO ne a wannan kwamitin unguwa. So ita unguwar ta Dotsa sun ba mu wata dama cikakkiya sakamakon fahimtar juna da muke da su, suka ba mu dama akan za mu tafi wuta wanda za ta hauro wannan unguwa. Dan magana ta gaskiya, unguwar nan muka ce ba mu da wani abu wanda yake na gwamnati guda ɗaya, to ba mu ƙarya ba. Tunda babu pole guda ɗaya na gwamnati. Duk wani falafalai da kai za in ka zagaya za ka gani itace ne al'umma suke sawa domin suna da buƙatar haka. To haka pipe ma, duk pipe ɗin ruwa in ka gani a ƙasa, to jama'a ne suka yi tapping daga can suka shigo da shi wannan unguwa.
Mazauna unguwar ta Wailari Katango sun ce rashin wutar lantarkin na sa ɓata gari suna shigowa unguwar a lokacin da suke so, domin babu hasken da zai haske ta gaba ɗaya. Bugu da ƙari kuma ga fama da kuɗin cajin waya da fitilu domin samar da haske a cikin gidajensu.
Fitilar lantarki ɗin nan, gaskiyar magana muna da matsala babba a kanta, domin aƙalla yanzu za mu kamar shekara 1 zuwa sama ba mu da wutar lantarki. Kuma ko da a baya ma mun game da matsalolin wutar lantarki iri-iri. Aƙalla yanzu dai za mu kai kamar shekara 3 zuwa sama da haka a cikin wannan matsalar wutar lantarki. Ɓangaren abubuwa da ake amfani da su da lantarki, to gaskiyar magana yanzu mutane haƙuri suke, sai dai wanda Allah ya ba wa iko ko na harkar sola.
Ko kuma na harkar abin da ya shafi mutum yana da ikon yin amfani da inji, to su ne sukan iya yin amfani da wannan abubuwa na zamani wanda suke amfani da wuta ko kuma fawa kamar ta hasken lantarki.
Ƙarshen rahoton kenan tare da ni Hanifa Abdullahi Muhammad, Kano Live 24.